Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ra'ayi na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemon, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da fatan an sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Minti 30 ta ɗauka a cikin banɗakin, sannan ta fito ɗaure da tawul. Ga wani ƙarami a hannunta tana goge sumarta da shi, fuskar ta rufe da tawul ɗin, ta nufi inda madubi yake. Jin ta zauna jikin abu mai laushi ya sa ta tashi, bakinta ɗauke da addu'a, jikinta na karkarwa. Dan ja take gamo ta yi saboda duk a zatonta Ahmad ya fice daga ɗakin. Dariyarsa ya sa ta gane jikin Ahmad ta zauna kuma shi ke ɗauke da wannan taushin. Ja da baya ta tafe ƙirji, idanuwanta waje tana furta, "Na shiga uku." Allah canji bi ta matsoraciyar banza kawai. Ƙiƙibce ido ta soma yi kamar wata mara gaskiya. "To in kin shirya ki same ni a ɓangaren Hajja," ya ce hakan tare da ficewa. Harara ta bi bayansa da shi kamar idonta zai faɗo. "Zan dai gode maka akan taimakon da ka yi min, amma ba zan taɓa ɗaga maka ƙafa ba, kuma ban zuwa ɓangaren wata Hajja sai dai in za ka zo ka ja ni da ƙarfi in ka isa." "Ok, to ki jira ni, ki jira zuwa na kuwa tunda yanzu kin gama raina ni." Kamar walƙiya ta arce ta faɗa ban ɗaki, nan bata san yana tsaye bakin ƙofar ba. Murmushi ya da girgiza kai ya furta, "Allah ya shirya min ke." Natsuwa da kamala sun ƙara samuwa ga Zara sosai, mutanen gidan suke cike da mamakin canjawarta lokaci ɗaya. Barin ma dai Zulfa don abin ya yi matuƙar kiɗima ta. Ta dawo riyar Zaranta ta dacen shekaru 2 da suka wuce. ‘Yan uwanta su Zubaida sai tambayar ta suke yi, me ya faru ta bar ra'ayin zuwa kulob yanzu? Takan amsa musu da cewa ra'ayi mai sa a ci ɗanyen kashi. Da sun ji haka za su kwashe da dariya har da ita. Faɗansu da Zulfa kuwa yana nan, ba abin da ya ragu sai dan ba kaɗai suka daina. Tunda Zulfa ta warke ta kiyaye Zara, dan ta san faɗan duka illa ne gare ta, sai dai su yi ta cacar baki, kuma lokuta da dama Zulfa ce take jan faɗa. Musbahu ya isa garin su lafiya, amma ya samu labarin mahaifiyarsa ta jima da rasuwa. Ƙannensa kuwa duk sun yi aure har sun tara zuri'a. Kuɗi masu yawa ya ba kowacce ta ja jari, sannan ya dunkula wasu ya ba ma babbansa, wato ƙanin babansa. Suka yi ta sa mishi albarka. Gaɗin da ya biyo Zara gida sanda ta manta wayarta a kulob zuwa yanzu ya zamo ɗan gida, kowa ya san shi. Hatta da Modibo ya yaba da hankalinsa, kuma tun sanda ya zo ya sanar da shi ra'ayinsa akan zuri'arsa, bai ba da aurensu ga na waje ko waye shi kuwa. Ya dai bari a ɗauko masa a waje, amma nasa kam bai badawa. In ya san neman aure ya zo to ya yi haƙuri an yi mata miji. Zainul ya tabbatar masa shi ba da aure ya zo ba, mutuncin zuri'ar ya sa yake son a bar shi yana zuwa gidan. Suna gaisawa lokaci-lokaci. Modibo ya amince masa, ganin haka su ma iyayen nasu suka yi maraba da shi. Amma banda abban Zara, dan duk in ya ganta tare da shi koro ta yake yi ya bi shi da kallon banza. Haka abin yake a gun Hajja, san ba ta son ganin Zainul tare da jikarta. Amma saboda son ganin mai sunan tsohuwar gidan, wato mahaifiyar Modibo, cikin walwala ya sa ta ki nuna mata ba ta ra'ayi. A gun Oga Ahmad kuwa ji yake kamar ya watsa masa fetur ya ƙyasta mishi ashana ya ƙone ƙurmus a huta. Duk sanda ya zo ji yake zuciyarsa kamar za ta fito ƙirjinsa, barin ma in ya hango suna hira da Zara tana ƙyalƙyala masa dariya. Nan da nan hankalinsa yake tashi don baya son wannan alaƙar tasu. Asalin su Zara Fulanin Barna ne masu tarin arzikin shanu da tumakai da amfanin gona. Yawan tashi daga nan zuwa can shi ya kawo su wani daji da ke tsakanin Kaduna da Zaria. Suka yada zango. A nan Allah ya zaman tsawon shekaru har yaran suka soma karatu a makarantar 'ya'yan makiyaya. Cikin yaran har da Abdul, wato Modibo kenan. Cikin ikon Allah ya samu ilimin boko har matakin kammala sakandare. Daga nan aka yi mishi aure da Mariya, wato Hajja, wacce take ɗiya ga ƙanin Ardo, wato mahaifinsa kenan.
Ilimin Islama ko wannan gadon su ne, don haka ya samu tarin ilimin addini wurin mahaifinsa Ardo, dan shine sarkin su kuma limamin su. Haka shine yake koyar da mutanen rigar ilimin addini gabaki ɗayan su. To a nan Modibo ya yi ilimin sa, shi ma har ya taimaka mahaifinsa ya koyar da wasu. Kwatsam sai ga gwamnati ta ɗauki nauyin karatun yaran su biyu masu hazaƙa zuwa ƙasar Germany, ciki har da Modibo. Ya tafi ya bar matarsa da ƙaramin ciki tare da iyayensa cike da kewa. Shekaru 4 a can ya dawo cike da nasarori. A take ya soma aiki a garin Kaduna, cikin lokaci ƙalilan ya maido da iyayensa kusa da shi. Sai aka naɗa mahaifin Hajja Ardo. Iyayen Modibo su biyu suka haifa, shi da ƙanwarsa Maimunatu. Ita ta yi aure a garin Zaria. Modibo ya zama magidanci mai tarin arziki don har da kasuwanci yake haɗawa. Kuma Allah ya albarkaci abun. Ya haifi yara biyar shi da matarsa Hajja. Huɗu maza mace ɗaya. Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, sai autarsu Bilkisu. Sun hora su da son junansu da tarbiyya ta gari. Sabida hazaƙarsa aka cilla shi garin Abuja tare da babban mukami. Cikin lokaci kankani ya zama shahararren mai kuɗi wanda ake kwatancensa. Ga yaransa son kowa kin wanda ya rasa. Ko da suka isa aure dukkaninsu a dangi ya nemo musu mata. Haka ƙanwarsu ita ma ɗan amininsa kuma ɗan uwansa ya ba mu aurenta. Tana zaune Kaduna da yaranta maza da mata. Zahida tana ɗaya daga cikin yaranta. Arda da Dada sun rasu sakamakon haɗarin mota da suka yi a kan hanyarsu ta zuwa ziyarar 'yan uwa da ke riga. An yi jimamin rashin sa ainun har aka haƙura aka bi su da addu'a samun rahawa. Modibo ya gina masu estate na gani na faɗa a cikin garin Abuja, suka tare da iyalansa, kuma a lokacin ya aurar da jikokinsa na faru, wato Zainab, Malila, sai Maimun takwararsa suna kiransa sai mai bi mata takwararsa suna kiransa da Imam. Burin dattijon kenan haɗa kan zuri'arsa wuri ɗaya ta hanyar auratayya a tsakaninsu. Ya gina estate mai ɗauke da ɓangare da dama. Iyayensu mata kuwa sun zamo abin sha'awa, ba a taɓa jin kansu ba. Hakan ya ƙara ƙarfafa jin ra'ayin dattijon na ganin zuri'arsa sun kammalu wuri ɗaya. Shi ya sa ya ci alwashin ganin duk wanda ya taso ya kai munzalin aure to haɗa su da junansu za a yi. Zuri'a ce wacce take ɗauke da wayewa ta kowane fanni. Ta wadatu ba gidadanci cikinta saboda Modibo ya san daɗin ilimin zamani da na addini. Don haka ya gina zuri'arsa da su. Zainab ta yi dacen abokin rayuwa, amma Malika ba ta yi dace ba. A sanadin bakin cikin da Imam ya ta kunsa mata bata faɗa kowa ba, shine ya haifar mata da ciwon zuciya wanda sai da ya zama chronic. An ɗora ta akan magani, ba jimawa ta koma ga mahaliccinta. Ta bar yarinya ɗaya mai suna Najiba. A yadda Imam ya yi ta kuka da sambatu da irin mazona da ya mata ne aka gane shine silar kamuwarta da ciwon zuciya. Iyayen sun gigita da jin irin abubuwan da ya taimata. Amma ba wanda ya sani don Malika zurfin ciki gare ta. Sun yi fushi da shi mai tsanani, amma Modibo ya sa su dole suka yafe masa. Kuma wannan abun bai sa Modibo ya janye ra'ayinsa akan haɗa zuri'arsa aure ba. Abba Abubakar da Umma su ne suka haifi Maimun, Munir, Zulfa'a da sauransu. Abba Umar da Ammi su ne iyayen Zainab, Muhammad, Zara. Bayan rasuwa amman su yaro ƙanwarta wacce suke kira da Umma Amarya, ita kuma ta haifi yara biyu, Nur da Muniba. Abba Usman da Ummi su ne iyayen Imam Ahmad, Zubaida da sauransu. Abba Aliyu da Momi su ne iyayen Murgayiya Malika da Mahmud, Zinat. Zuri'a ce wacce take ɗauke da kyau da kwarjini, ga su duk sun yi kamanni da junansu, musamman ta idanuwa da hasken fatar su. Dan yadda ka san shuwa haka suke, saboda dama Fulanin Borno ne sun fi zubi da shuwa. Shi yasa in baka ji suna Fulatanci ba, ba za ka ce asalin su Fulani ba ne kai tsaye. Modibo yakan sanar da jikokinsa auren haɗi shine ra'ayinsa a kansu. Duk in sun taru ana hira irin na jika da kaka, amma sai gashi Zara ta lashe takobin bori akan ra'ayin nasa. Dan ita ma tana ɗauke da irin nata ra'ayin na kawo ƙarshen auren zumunci da kakan nasu ya ci burin aiwatarwa a kansu da ma dai sauran masu tasowa baki ɗaya. Mu dawo ci gaban labari.
Zaune take a ƙasan bishiyar kashu da ke gefen ɗaya a harabar gida. An ƙayata wurin da kujeru masu kyau. Tsakiyarsu kuma ƙaton tebur ne mai ban sha'awa. Yankakkun 'ya'yan itatuwa ne a plate an ajiye a saman tebur. Tana sha sannan kuma tana kallo a cikin laptop ɗinta. Zinat ce ta iso ta zauna ta soma shan 'ya'yan itatuwan. Tana cewa, "Na Allah ko zan samu maganin ciwon ciki? Dan ciki na ciwo yake, ke kuma ga ki sarkin shan zaki." Dariya Zara ta ta ce, "Ke dai bari sista, yanzu haka ni ma ina jin ciwon cikin kaɗan kaɗan, amma kuma in ban sha wa'annan ba, wallahi ba na jin daɗi. Allah ne ya kawo mana sauƙi. Amma ya kamata dai mu rage shan zaƙin nan haka." Zubaida ce ta iso wajen ta ce, "Ai ko za ku gane kuranku idan ciwon cikin ya turnike ku, musamman ma ke Zara uwar raki. Madan, ashe kin tashi ramakon baccin da kika yi kenan, dai ina jin ki jiya kin raba dare kina waya. Shin ko ke da wa kuke zuba lab haka?" Harara ta wullawa Zinat, to uwar sa ido wacce ba ta gani ba ta tanka ba, to da masoyina muke yin waya. Dariya da sowa suka saka, manya ke. Duka Zubaida ta kai wa Zara, wallahi sista tun wuri ki watsi da banzan ra'ayin nan naki. Tun bai kai ki ya baro ba. Ni ban taɓa jin tsanar cikar burin Maduba a kanmu ba. Shi yasa ma tun kafin ya haɗa mu muka haɗa kanmu. Kuma har gabansa mun je ya kuma sa mana albarka. Na haka ke ma ki ba wa yaya Ahmad haɗin kai, ku je ya saka muku albarka. A fusace ta miƙe, Allah ya tsare ni taɓewa da auren zumunci. Kuma ko ma zan yi sa ba dai da ya hero ba. Don haka kada ki sake yi min wannan banzan zancen. Shi ma cewa yana ra'ayin ragowar kulob da har kike wani zakalkalewa haka. Zulfa ce ta amshe zancen da dan isowar ta wurin kenan. Zulfa, haɗuwar mu da ke ba za ta yi miki kyau ba billahi lazi. Cikin ƙaraji Zara take magana. Ina ruwanki ne da zancen mu, ko dai salon sai na kakkarya ki ne? A mantawa kika yi. Uwarki za ki karya ba dai ni ba. A fusace Zinat ta kan Zara ta riƙe ta gam. Zubaida kuwa zuba tagumi te tana bin su da kallo. Suna haka a motar Muhammad ta shigo da Munir na biye da shi. Kamar walƙiya duk suka wuce a wurin don sun san in har Muhammad ya same su a wurin ba ƙaramin ɓata musu rai zai yi ba, barin ma da ya hango su kamar suna faɗa. Sun yi jungun-jungun suna kallon yadda numfashinta ke sauka. Sallamar Ummi ce ta katse zaman shirin nasu. Amsa mata suka yi tare da bin gadon da Zara take kwance. Ta nufa ta miƙa hannu ta dafa goshinta sannan ta juyo ta ce, Ahmad ɗin ko ya zo ya yi mata allurar? A'a, bai zo ba, amma dai Anti Zainab ta yi mata, shine ma ta samu bacci. Zinat ce ta amsa mata. Oke, hakan ma ya Allah ya bata lafiya. Amin suka amsa a tare. Bayan fitar ta Ahmad ya shigo ya ɗan dudduba ta, ya juyo yana auna musu kallon banza. Tsaki ya ja fuska a da yake cewa, kun san Allah in ba ku rage shan zaki ba, ba wanda zai kuma ɓata lokacinsa a kanku. In banda iskanci, kuna sana kuna irin wannan ciwon cikin idan period ɗinku ya zo, amma sai ku sa kayan zaki a gaba ku yi ta sha. Duk kuma ku zo ku ishi mutane da kwakwazon banza. To ku yi ta yi kada ku fasa kun ji, musamman ke, ya nuna Zinat da aminiyar taki uwar 'yan raki, yana mai hararar inda Zara take kwance. Haka ya ƙaraci Faransa ya fice ba wanda ya yi motsin kirki. Bayan sallar isha'i dukan suna zaune har da Zara a cikin falon Hajja. Ciye-ciyen suke yi amma ita Zara kwance take dan har lokacin tana jin ciwon cikin kaɗan-kaɗan. Hayaniyarsu duk ta ishe ta, ta miƙe a hankali ta fice ɓangaren Zainab ta nufa. Tana dab da shiga ta tsinkayi maganarsa. In za ki ware ki tafiya sosai ki ware, kina wani tafiya sai ka ce me, kina wani tafiya sai ka ce ‘yar koyo. Ja ta tsaya tana cije baki tana kuma auna masa rara a fakaice. Jan hannun ta da ƙarfi ta saki siririyar kara. Bai kula ta ba, ɓangaren Umma Amarya ya nufa. Sai da ya sa ta room ɗinta sannan ya sake ta ya ja da baya. Ya harɗe hannayensa a ƙirji yana kallon ta. Ba za ta jure wannan kallon nasa ba, don haka ta saukar da kanta ƙasa tana tari alamar har da mura ke damunta. Adon 'yan mata, da hanzari ta dube shi da sunan da ya kira ta da shi. Ba za ta iya tuna sanda ya kira ta da hakan ba na ƙarshe. Kwarai kuwa my star, kina mamaki ne? Ya ce hakan tare da ɗaga mata gira. Zamewa ta ta kwanta a hankali ta furta, mu kwana lafiya. Barci zan yi. Dan ba ƙaramin haushin ɗaga giran nasa ya bata ba. Wai shi ala dole sai Wai shi ala dole sai ta so shi. Kiran sunanta ya cikin laushi tana jin sa amma ta ki amsawa, haka ta ki buɗe idonta da ke kulle. Kallonta yake yi burbushi ɗauke akan kyakkyawar fuskar shi. Magana yake mata ƙasa-ƙasa tare da murza mata yatsunta. Cikin murya ƙasa-ƙasa ta ce, wannan ba tarbiyyar gidanmu ba ne kuma ba ɗabi'ar kirki ba ce. In kuma ka ga hakan daidai ne da kai sai ka ci gaba, amma ka sani zunubi a kanka zai ƙare. Sakinta ya fice ba tare da ya kuma ce mata komai ba. Tsaki ta ja mai ƙarfi ta ce, iskancin banza, ya gama ce min ‘yar kulau amma ya wani zo yana make murya wai my star. Can zai ga my star ta ƙarasa cike da tsiwa. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurari lafiya.